Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Yarima Jawad ya shiga hospital ɗinsa a rikice saboda kiran da Peter ya yi mishi. Ofis ya nufa, ya ajiye laptop bag, ya ɗauki lab coat ya saka, yana fita da sauri suka ci karo da Peter. Tsorata ya yi da ganin Yarima Jawad a hospital, kuma a shirye. Kallonsa Yarima Jawad ya yi, "Ina patient ɗin?" Jawad ya katse wa Peter tunani. Duk wani signing da za a yi an gama, don haka yana shiga hand glove ya sa a hannunsa, ya fara operation ɗin. Bai ɗauki wani long time ba ya yi nasarar cire baby girl a cikin matar. Yana fita ya tarar da mijin matar tsaye a ƙofar theater room ɗin. Da sauri ya bi bayan Yarima Jawad yana tambayarsa a wani hali matarsa ke ciki. Labari ya bashi matarsa ta haihu kuma baby girl, ya yi gaba. Ya bar mutumin da rawa. Ofis ɗinsa ya nufa ya huta kafin ya je wajen darakto ya sanar masa tafiyarsa Najeriya. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Da ƙyar darakta ya yarda da tafiyar Yarima Jawad, don ya ce ya sanar da su ko salary ɗin da suke bashi ne ya yi kaɗan, ya sanar da su ko nawa yake so za su bashi. A hankali ya warware musu abin da ke faruwa, shi ma ba a son ransa ba ne tafiyar, sun yi ciwon rai don samun doctor kamar Jawad abu ne mai wuya. "Babu matsala, Dr. Jawad, amma ko ya koma ya yi ƙoƙari ya dinga zuwa." Ya amince da hakan, ya kuma ji daɗin yadda suka nuna masa ƙauna. Zaune yake a ofis ɗinsa yana duba wani file, wayarsa ce ta yi ringing. Mai martaba ya gani, don haka da ladabi ya ɗaga wayar. Sun gaisa, nan yake masa tunin cewa yau Friday, gobe ne ranar da ya kamata ya dawo. "Eh mai martaba, insha Allahu goben zan taho." "To shikenan, Allah ya maka albarka." "Amin," Yarima Jawad ya amsa. A ranar Friday ƙarfe 8 na dare aka haɗa dinner saboda tafiyar Yarima Jawad. Sun so su karrama shi, duk doctors ɗin hospital ɗin sun hallara a wani babban waje da ake da shi a London. Yarima Jawad ya yi farin ciki da hakan. Ƙarfe 8 na dare Yarima Jawad ya bayyana a wajen, ya yi masifar kyau, suit ce a jikin shi black, sai red long sleeve, black necktie ya saka, fuskarsa ɗauke da farin glass wanda ya ƙara wa shigarsa kyau. Wani daddaɗan ƙamshi ke tashi a jikin shi. Da takunsa na ƙasaita ya ƙarasa kan high table da aka tanadar masa. Nan waje ya kaure da tafi, rap rap rap. Cikin farin ciki ya ɗaga kai yana ƙarewa mutanen da suka zo wajen. Wa zai gani? Zahra Zahraddeen, ya maimaita a zuciyarsa. Sanye take da wani mini skirt orange, sai wata ƙaramar riga mara hannu. Ta saki gashin kanta a gadon bayanta, zaune take a cinyar wani bature, sai wani shafa fuskarsa take, tana wani narkewa a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ya nanata a zuciyar shi. A hankali ya ji ƙuncin da yake ciki ya bar zuciyarsa. Neman Yarima Jawad aka yi akan yayi jawabin godiya da kuma sallama ga friends ɗin shi. Tashi yayi ya karɓi loudspeaker ya fara bayani. Dum! Zahra ta ji zuciyarta ta buga jin muryar Yarima Jawad. A hankali ta juyo da kanta tana kallon mai maganar. Shi ne, ta faɗa a ranta, gaba ɗaya ta tsure don tabbas ta san ya ganta. Tashi take ƙoƙarin yi daga cinyar baturen, amma ya ƙi barinta. Haushi ne ya kama ta, ta fara ƙunƙuni. Yanzu idan Yarima Jawad bai ganni ba, wannan sai ya tona min asiri. Duk abin da take, Jawad na kallonta yana murmushin mugunta. Da ƙyar ta samu ya cika ta, bayan ta masa raɗa a kunne akan tana da uzuri ne. Tana tashi ta nufi high table ɗin inda Yarima Jawad ke bayani, tana wani kwarkwasa da karairaya. Tunda ta tunkaro shi ya zuba mata ido yana kallon ta cike da ƙyama, sai yatsuna fuska yake yi. Gaba ɗaya Zahra ta sha jinin jikinta da kallon da Jawad ke mata. Duba jikinta ta fara yi ko akwai matsalar da ya hango, a haka ta daure ta ƙarasa kusa da shi. Buɗe baki ta yi za ta yi ma Yarima Jawad magana, ya toshe hanci yana kakarin amai. Security ya fara kira yana nuna Zahra da hannun shi.
Hancinsa da bakin shi a toshe. Da sauri kam suka bayyana a wajen, suka ɗauki Zara cak suka nufi waje da ita. Baturen da suka zo yana gani ya basar, dan a tunaninsa ganin Jawad ya sa ta rabu da shi, ga kuma irin wulaƙancin da ya mata, don haka ya nuna mata kamar bai san ta ba. Wani murmushi Yarima Jawad ya yi bayan mutanen wajen sun kewaye shi suna yi mishi sannu. A hankali yake amsa musu bayan ya gama kakarin nashi. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga tashi suna masa sannu. Zuciyar Yarima Jawad fal farin ciki, dan ya san ya yi wa Zara abin da har ta mutu ba za ta manta da shi ba. Zara security na fita da ita suka dire ta a gate ɗin wajen, suka yanka mata warning akan kar su ga ta dawo cikin wajen. Durƙusawa ta yi a wajen ta fashe da wani kukan baƙin ciki. Lallai yau ta tabbatar Yarima Jawad baya son ta, amma duk da haka ba za ta rabu da shi ba, sai ta mallaki zuciyarsa. Zama ta yi a wajen tana jiran fitowar Yarima Jawad don tana so su yi sallama, don ta ji ya ce gobe zai wuce a bayanin shi. Allah sarki Zara. Sai ƙarfe 11:30 na dare aka tashi daga dinner ɗin. Bayan an bawa Yarima Jawad award da kyaututtuka aka fara watsewa. Cikin tafiyarsa ta ƙasaita yake takawa, shi da Peter suna tafe suna hira. Peter yana bayyana jimaminsa na tafiyar Jawad. A hankali ya ƙarasa jikin motarsa. Ƙoƙarin buɗewa yake, ya ji an kama ƙafarsa. Wani tsalle Yarima Jawad ya yi yana kallon ƙasa. Wani tsaki ya ja na ɓacin rai ganin Zara Zahraddeen ce. Tabbas banda shi ɗin namiji ne, to babu abin da zai hana shi ihu a wannan lokacin. Kuka take shaɓe-shaɓe, still hannunta a ƙafar shi. "Please Jawad, ka taimake ni ka yarda da soyayyata. Yanzu abin da ka min ɗazu ka kyauta? Ka tozarta ni a cikin mutane, mai na yi maka?" Ta ci gaba da kuka. Wayyo Yarima Jawad ji yayi kamar ya sa ƙafa ya hamɓare ta. Wani ƙululin baƙin ciki ne ya tokare masa zuciya. Wannan kalmar ta "ina son ka" da ta fita a bakin Zara ta tafarfasa shi. Kallon ta yayi da sexy eyes ɗin shi wanda sun koma ja don tsabar ɓacin rai. Wata iska mai zafi ya fitar daga bakin shi. Cikin husky voice ya fara magana. "To hell with you Zara, wallahi na tsane ki, na tsane halinki, ba zan taɓa soyayya da ke ba, don ke ba type ɗin matan da nake buƙata na yi rayuwar aure da su ba ce. Ba mu dace da juna ba, ina miki nasiha ki rabu da ni tun muna mu biyu." Miƙewa tsaye ta yi ta kama ƙugu cike da fitsara ta kalli Yarima Jawad. "Wallahi sai ka aure ni, kuma sai ka so ni, ban taɓa neman abu na rasa ba, kuma ba zan fara a kanka ba. Ina son ka, ya zama dole kai ma ka so ni, kuma ni ma Najeriya ɗin zan taho, mu yi ta a can mu ƙare. A yi auren mu, mu zauna a can ko Jawad?" Ta matsa dab da shi ta masa wani kallo. Mamaki ko al'ajabi zai yi a maganar Zara. Tabbas yana ganin brain ɗin yarinyar ta fara samun problem. Bai tanka mata ba don ba shi da lokacinta. Peter na tsaye a wajen kamar an dasa shi yana kallon yadda za a yi so dole. Ya san wahalar da kanta kawai take, dan Yarima Jawad ba sauraron ta zai yi ba. Ya sha gayyatar sa club don su shana da 'yan mata, amma Yarima Jawad ya ƙi ba shi dama. Peter har ya fara zargin ko Yarima Jawad ba shi da lafiya ne. Buɗe motarsa ya yi ya shige, da sauri Zara ta matso ta kuma fashewa da kuka. "Don Allah kar ka tafi, ina son ka sanar da ni kana so na please." Cikin zafin nama ya ja motarsa ya bar wajen, don ko sallama bai yi wa Peter ba. Zara kam durƙushewa ta yi a wajen ta ci gaba da kukanta. Peter ma motarsa ya nufa ya bar wajen. Sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta shige nata motar ta bar wajen. Hawayen baƙin ciki Yarima Jawad ke zubarwa. Zara ta ci masa mutunci da ba zai bar ta ba, sai ya wulaƙanta ta. Duk duniya ta rasa wanda ya yi mata sai shi. Tsaki ya ja ya daki sitiyarin motarsa da hannu biyu, yana jin zuciyar shi na ƙunci da ɗaci. Yana isa gida ya fara haɗa kayansa a daren. Da sassafe ya nufi airport sai Najeriya, don yana ganin zai iya samun sassauci a can. Tsaki ya ja don ran shi ya ji ya kuma ɓaci lokacin da ya dawo daga duniyar tunaninsa. Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace Yarima Jawad a wannan daren. Kiran sallar asuba ne ya tashi Yarima Jawad, wanda zan iya cewa a ɗakinsa aka saka speaker ɗin don ƙarar da ya ji. A hankali ya buɗe ido ya yi addu'a sannan ya shiga toilet. Kamar yadda ya saba, sai da ya yi wanka sannan ya yi alola. Ya fito a gurguje ya zura jallabiya don ya ji masjid suna neman su tada sallah. Yana fita ya tarar da Bala na jiran fitowarsa. Durƙusawa Bala yana gaida Yarima Jawad. "Lafiya?" ya ce, ya ɗauki hanyar fita. Bala na bin sa a baya. Suna zuwa ana tayarwa, don haka suka shiga sahu. Bayan an idar ya fita daga masjid ya tarar da Sarki Mai Murabis, kakansa, a ƙofar masjid ɗin. Sharaf yayi ya riƙe hannun Yarima Jawad yana murmushi.
Zo nan ɗan nema, mu je ka duba min jikata. Yarima Jawad ne ya harare shi. Kai ɗan tsohon nan, rikicin tsufanka ya ishe ni, na ga alama a kaina yake ƙarewa. To ba za ni ba, cika min hannu. Sarki Abubakar canja riƙon da ya yi wa Yarima Jawad ya yi, daga sako-sako zuwa da ƙarfi. Tuni zafin riƙon ya zagaye ilahirin jikin Jawad, wata ƙara ya saki da bai san ma ya yi ba don azaba. Ha, ya ji hannun mazan jiya. Da ƙyar Yarima Jawad ya tattaro jarumtarsa ya kalli kakan nashi, ya wani ɓata rai kamar gaske. Kai tsohon nan, bari mana, so kake ka karya ni? Dariya Sarki Abubakar ya yi, ai idan ka ga na sake ka, mun je ka duba mini jikata. To, za ni, Yarima Jawad ya faɗa yana wani ɓata rai. Dariya Sarki Abubakar ya yi ya kalli Jawad, aka ce ba ka ji. Banza Yarima Jawad ya yi masa, suka ɗauki hanyar gidan Faruk a lokacin gari ya waye. Bala ne ya yi knocking, Faruk ne ya buɗe don bai daɗe da shigowa gidan ba shi ma. Ganin mahaifinsa ya sa ya durƙusa ƙasa, ya dunƙule hannu yana gaida sarki. Murmushi Sarki Abubakar ya yi, tashi Faruk. Tashi ya yi ya ba su hanya suka shiga. A falo suka zauna, Bala na tsaye a gefe, zamewa Yarima Jawad ya yi daga kujerar ya gaida yayan mahaifin nashi. Cikin sakin fuska Faruk ya amsa mashi cike da kulawa. Momi zaune a bedroom ta jiyo muryar mai da martaba, don haka ta sako hijab ɗinta don kwasar gaisuwa. Bayan ta gaida shi, Sarki Abubakar ya kuma sa musu albarka. Nan ya tambayi jikin Zaljamil, suka ce da sauƙi. Sarki Abubakar ne ya kalli Jawad da yake ta cika yana batsewa. Wannan ja'irin yaron na sako a gaba, ya duba mini jikata. Dariya suka yi gaba ɗaya banda Jawad da ya maka wa Grandpa harara. Faruk ne ya kalli Mom, ta tashi ne? Eh, ta tashi, ita da Nawal. Ok, Jawad ka fara shiga kafin mai martaba ya tashi, shi ma ya shigo. Tashi Jawad yayi ya kuma makawa mai martaba harara, gaba ɗaya suka sa dariya. Zan kama ka ne Jawad, za ka maimaita. Dariya yayi ya shige ciki. Zaune take akan prayer mat, hannunta ɗauke da Alkur'ani mai girma, tana karatunta a bayyane. Suratu Yusuf take karantawa. Murɗa handle ɗin yayi, ya ji ana karatu. Bai yi tunanin kunnensa gaskiya ya faɗa masa ba, sai da ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Cak ya tsaya ganin ta sanye cikin pink hijab mai hannu. Da daɗar muryarta da yadda take fitar da haruffan haɗe da tajwid ya burge shi. Ji yayi ina ma su dawwama yana jin wannan daddaɗan karatun nata mai sanya nutsuwa. Ji ta yi kamar ana kallon ta, don haka ta ɗago ido ta kalli ƙofa. Idanunsu ne ya haɗe, wani irin shock ya ji a jikin shi ganin idon Zaljamil, ita kuma da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Don wani nauyi da kunyarsa take ji, ganin da ya yi mata suna pillow fight da Nawal, alhali ta ce cikinta ciwo yake. Yarima Jawad ya lura da yanayinta na kunyar da take ji, don haka don ya ƙara bata wata kunyar, ya zuba mata ido yana kallonta. A hankali ta ji voice ɗin shi ya daki kunnenta. Mai ciwon ciki a jikin, fatan ya daina ciwon. Wayyo Zaljamil, ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki don kunya. Ita kam duk rashin kunyarta ai ba za ta amsa masa ba. Nawal ce ta fito daga toilet da gudu ta nufi Jawad. Hannayensa ya buɗe ya ɗaga ta sama kamar wata baby. Kiss ya yi mata a baki, haɗi da shafa gashin kanta. I miss you so much, Uncle Jawad. Miss you too, baby. Hugging ɗinsa ta ƙara yi. Zaljamil na kallon su sai ta ji sun burge ta. Ina ma gaba ɗaya gidan kamar su ɗaya da waɗannan kyawawan. Da ta ji daɗi. Sosai ta shagala da kallonsa tana murmushi har beauty point ɗinta ya lotsa. Yarima Jawad na kallonta don shi ma nasa hankalin na kanta. Zaljamil ji ta yi an turo ƙofar ɗakin da muryar da ta ji an ce grandpa ɗinta ne. Da idanunta ta rufe rub ta yi ƙasa da kanta, gaba ɗaya jikinta ya ɗauki ɓari kamar mazari. Kallonta Yarima Jawad ke yi da mamaki da kuma son sanin damuwar Zaljamil. Wato Jawad, a wajen Nawal ka shiririce baka duba mini jikata ba? Da Turanci Grandpa ke magana, dan an faɗa masa Zaljamil ba ta jin Hausa. Jin Turancin ta yi wani iri, don haka ba san lokacin da ta buɗe idanunta ba, tana son ganin tsohon, duk da ta gane mai yake nufi, amma Turancin nasa na 'yan da ne. Idanunta tar akan tsohon, kamar su ɗaya da daddynta Faruk, shi ma fari ne, amma Dad ya fi shi fari. Tana tunanin tsufa ne da ranar Najeriya ta mai da shi haka. Duk abin da take, Yarima Jawad na kallonta. Mamaki duk ya ishe shi, ji ta yi soyayyar grandpa ɗinta na shiga ranta, ganin yadda ya damu da ita, tausayinsa ne ya kama ta. Yadda ta dinga pretending ba ta da lafiya duk hankalinsa ya tashi, tabbas da ta san haka yake da bata wahalar da shi ba.
Sarki Abubakar ne ya kalle ta ganin tana dariya, murmushin jin daɗi yayi yana kallon ta, kamar su ɗaya da Faruk, sai dai ta ɗebo momi ta wani wajen. Masha Allah, jiki yayi sauƙi Zaljamil. Murmushi ta yi ta ɗaga kanta alamar i, hannunsa ya buɗe alamar ta je ya rungume ta. A natse ta tashi ta ajiye Alkur'anin hannunta ta nufi Grandpa tana murmushi, hugging ɗinta yayi, sai ga hawaye a fuskar sarki mai murabus. Nawal da Jawad na tsaye suna kallon su. Mom da Dad suka shigo ɗakin su ma, suka ga Zaljamil rungume a jikin Sarki Abubakar. Daɗi ne ya kama su, su ma Mom har da hawaye. Allahu Akbar, ashe zan ji ɗumin jikata a jikina kafin na bar duniya. Allah ya raya ki Zaljamil, ya baki miji na gari. Amin suka amsa har da Nawal. A fusace Yarima Jawad ya nufi part ɗin shi. Banda tafasa babu abin da zuciyarsa ke yi. Banka ƙofar shiga part ɗin shi ya yi da ƙarfi. Bala da ke zaune yana kallo ya miƙe a firgice yana duba hanya. Ganin Yarima Jawad a fusace ya sa ya tattaro nutsuwar shi ya bi shi da idanu. Jawad kan bai bi ta kan Bala ba, ya nufi bedroom. Jikin Bala ya yi sanyi dan ya san ba ƙaramin abu ba ne ke tafarfasa ran Yarima Jawad. Bai kammala tunanin abin da ya samu Jawad ba, ya ji an sake banko ƙofar. Da sauri Bala ya juya don ganin mai shigowa. Arif ne, fuskarsa ɗauke da murmushi. Wajen Bala ya nufa, ina sarkin rigimar yake? Nuni Bala ya masa da hannu zuwa ɗakin Jawad, don haka da sauri ya nufi ɗakin. A tsaye ya tarar da Yarima Jawad, sai safa da Marwa yake. Baƙin ciki da takaicin Zaljamil ne ya masa katutu a zuciya. Tunanin yadda zai ladabtar da ita yake yi, dole sai ya ganar da ita yanzu ba a Qatar take ba, a Najeriya take. Bai san da shigowar Arif ba, sai ji yayi ya dafa kafaɗarsa. Ya san waye, don haka ya ƙi juyowa. Wani baƙi ya ji zuciyarsa ta yi ganin Arif, duk shi ya jaza masa wannan ɓacin ran. Da bai ce zai duba Zaljamil ba, ai da haka bata faru ba. Haba Yarima Jawad, ɗan sarki guda ɗaya tilo, Yarima mai jiran gadon mulki. Cikin lion voice Yarima Jawad ya buga wa Arif wata tsawa. "It's okay Arif, please leave me alone. Me kake buƙata kuma bayan jawowa da kai aka ɓata min rai?" Harara ya kuma maka wa Arif sannan ya zauna a gefen bed ɗin shi. Dafe kansa ya yi don ji yayi yana sara masa. Baya son ɓacin rai, shi yasa baya shiga sabgar kowa. Murmushi Arif ya yi ganin yadda Yarima Jawad ya ɗau zafi, don haka ya yanke shawarar tafiya ya bashi waje, ko ya samu sanyin zuciya. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.